Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko na mai jajanta mana mu mutanen masana'antar fim, tun daga kan makaɗa, masu waƙa, masu acting, producers, directors, kai ba ma 'yan fim ba, duk mutumin da yake harkar social media. Wannan wasiƙa ce zuwa gare ka, a gare mu gabaki ɗaya. A hankali na ya tashi, na shiga matuƙar damuwa, na shiga wani yanayi daga lokacin da Allah ya wa Malam Aminu Bono rasuwa. Na ji zuciyata ta kasa haƙuri, tana son ta yi magana akan wata 'yar matsala guda ɗaya. Matsalar ku ba ita ba ce. Yau ka zo ka kalli inda ɗan adam ya taru, ya fito, ana salati, ana addu'a, ana karatu, hankalin kowa ya tashi, mutuwar Aminu Bono. To ko da a yaushe ita dai mutuwa riga ce kuma ta kowa, kuma kowa lokacin sa yana nan zuwa. Kuma abin da ka shuka ne shine za ka girba. Kyakkyawan mu'amalarka ita ce za ta biyo ka har zuwa kabarinka, har zuwa kiyama. To jama'a, duk ban faɗa abin da nake so in faɗa ba. Abin da nake so in faɗa, ina so in yi magana ne akan mu gaba ɗayan mu entertainer. Abin da nake so in yi magana akai shine lokacin da muka yi rasu, hankalin mu ya tashi, duk gaba ɗaya muka taru a gurin mutuwa, muka yi kuka, muka yi kuka, muka watse. Daga lokacin su kuma iyalan masu mutuwar muka basu a cikin alhini na rashi na ɗan uwa, na rashi na ɗan uwa da aka yi. Wai abin da yasa nake so in yi magana, abin da yasa nake so in yi magana shine akwai Alibala. Lokacin da ya rasu, mun je ƙofar gidansu, mun yi hidima, mun yi duk abin da za mu yi. Yan uwansa suka yi magana akan cewa sun ga haɗin kanmu, sun ga kyautatawar mu, sun ga mutuntawar mu. Daga baya muka watse muka tafi, babu wanda ya ƙara waiwayar zuriyarsa ko ‘yan uwansa ko ‘ya'yansa. Wanda daga baya matarsa take cewa banda marigayi Zulkifli Muhammad babu wanda yake waiwayar su. Yau Alibala ya rasu. Mutane da yawa idan suka bar cikinmu suka rasu, bayan su iyakaci kawai idan mun tashi biki ko wani abu za a yi, mu ɗauki buhun shinkafa ko mu ɗauki 10,000 ko 50,000 mu je mu bayar akan zuriya su. Yanzu Aminu Bono, Allah ya masa rasuwa, ya mutu ya bar matarsa da 'ya'yansa har kimanin wajen guda uku ko huɗu. To shikenan, yanzu in mun watse kuma shikenan, sai dai idan sallah ta zo ko kuma an yi wani taro ko an samu wani kuɗi, sai a ce za a juya a kalli iyalin mamata. Ina kira ga gaba ɗayan mu entertainer, da wayanda suke TikTok, da wayanda suke Instagram, da wayanda suke Facebook, ko ma me ne kake yi, inda ka kasance a cikin wannan rayuwa ta social media ko entertainer, ya kamata mu ja kunnen mu, mu ja hankalin mu akan iyalin mu da abin da muke shukawa da abin da muke rayuwa. Yau in ka mutu ka bar bayan ka, yaya bayan ka za ta kasance? Yaya rayuwar iyalinka da abin da ka bari za ta zama? Wannan abin yana ɗaga hankali na sosai. Kuma idan har 'yan masana'antarmu suna kallo, su kalli waɗanda suka mutu, su kalli halin da iyalinsa suke ciki. Yanzu haka na gurin makabartar na akwai yaron Sani SK, ya zo ya gaishe da ni. Ni ban ma gane shi ba, sai dai ce ni dan gidan wani ne. Jama'a, ya kamata mu dawo mu san meye abin da yake damun mu, kuma mu kasance mun haɗe kanmu yadda za mu dinga taimakon bayanmu. Ba haka ba fa, abin ba wai a zo a taru a gurinka a yi maka addu'a haka ne a watse a tafi a baka a gurin ba. In ana ƙaunarka da gaske, a taimaki bayan ka bayan ka tafi.
Kowa ya san Aminu mutumin kirki ne, ya yi mu'amala da mutane mai kyau. Da na je na haɗa ido da mahaifiyarsa, kuka zan yi, na kaɗo kai na fito. Shi yana da ƙarfi, shi yake da ƙarfi zai ke taimaka mahaifin shi. Mahaifin shi bai da lafiya. Mun zauna rashin lafiya lokacin Hajiya da babu su ba ta da lafiya. Na ga yadda rayuwa take. Ya kamata dan Allah da Annabi mu dawo mu haɗe kanmu, mu nemo wa kanmu. Assalamu alaikum.